Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Bukhari Awal Gazawa TV YouTube channel. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saba a duk mako muna kawo muku ƙayataccen shirin namu na ra'ayin matasa. To a wannan makon ma mun sake dawowa domin mu kawo muku ƙayataccen shirin namu. Wannan dalilin ya samu gayyato waɗannan matasan domin mu tattauna dangance da kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum suka zauna suka tattauna da sarakuna na gargajiya, sarakuna na ƙasar Nijar. Sun tattauna ne dangance da kamar yawan haifuwa. Suka ce kamar yawan haifuwa shi yake kawo rashin ci gaba a ƙasa, shi yake kawo ci baya a ƙasa. To sannan kuma wannan dalilin ai idan aka yi misali irin ƙasa sun China sun fi kowace ƙasa a duniya yawan mutane, amma kuma wannan dalilin bai hana su ci gaba ba. Wannan dalili ya sa muka ce to bari mu zauna domin mu tattauna domin wannan muhimmin bayani. Ku biyo mu domin kallon wannan shirin namu na wannan mako. To masu kallon sauraron mu, kamar yadda muka saba a duk mako, ba ma gajiya ba ma kasawa, muna gayyato muku matasa domin tattauna dangance da muhimmin bayani, bayanin da ya ƙunshi Afirka ko Nijar, ko kuma bayanin da ya ƙunshi matsalolin da suka danganci da matasan mu. To wannan dalilin ya samu gayyato muku wannan matasa domin mu yi bayani kamar yadda kun ji na yi a baya. Amma kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, ina so ku gabatar da kanku ga masu kallon mu saboda wasu baƙi ne a channel ɗin tamu. Amma zan fara da kai na hannun dama na, ina so ka gabatar da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Yusuf Alzamawi.
To Malam Yusuf, muna godiya kuma da amsa gayyatar da kai muna, sai kuma kai muna so ka gabatar da kanka ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum, sunana Suleiman Usman.
To masha Allah, Malam Suleiman Usman, mun gode sosai da amsa gayyatar da kai mun. To zan fara da kai Malam Yusuf, kamar yadda ka ji na yi bayani a baya, wannan bayani ne wanda ya kasance ya kamata a ce mu matasa mu tashi mu duba mu gani me yasa aka yi wannan abun, wane dalili ne ya kawo wannan zancen. To kafin nan dai kai wani ƙarin bayani kake da shi dangance da wannan abu?
To gaskiya wannan magana da aka yi ta cewar lalle a rage aihuwa cikin Nijar, to ina ni a dan ɗauki abin kawai ana so ne a yi mana wasa da hankali kuma a kawar da hankalinmu akan wani maudu'i na daban na ƙasa wanda yake matsala ne ga ƙasa.
Na'am. Tabbas. Na'am.
To ana so a kawar da hankalin mutane sai aka sako wannan magana.
Ga ƙasa ko kuma a kawar da hankalin mutane. Na'am.
Sannan wannan magana kwata-kwata bata dace ba a ce mutum musulmi, kana musulmi wanda ka yarda da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah, sannan kuma ƙasa ta musulmai, rayuwar mu ta musulmai, mu musulmai, suturan musulunci, muna rayuwa bisa kan tsari na musulunci, kuma kai ma musulmai ne, kuma sannan makaranci ne kai, a ce kuma ka zo ka yi irin wannan magana, kenan kaga bai dace ba wannan.
Na'am, na'am. Ƙasar musulmai, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bisa kan tsarin musulunci, wannan gaskiya ne. Na'am. Gaskiya haka ne.
Game da kamar yadda ake turawa suna shigowa cikin ƙasar mu na Faransa, suna so su ko sun mamaye mana ƙasa za mu ce, kuma ana ta kashe-kashen 'yan uwanmu da sauransu.
Suna so na Faransa sun mamaye, gaskiya za a ce.
Ana iya a sako wannan magana domin a kawar da hankalin mutane daga wancan magana.
Al'umma na ƙasa.
To shine wannan. Amma kuma wannan abu bai dace ba kwata-kwata cewar wai mu Nijar muna da yawa a rage aihuwa da sauransu, kwata-kwata wannan bai dace ba.
Muna da yawa a rage haihuwa. Na'am.
Saboda dukkan mu an ka leƙa mu nawa ne dukkan mu, 'yan kaɗan ne mu, ba mu da yawa a cikin ƙasar mu Nijar.
Na'am. Cikin ƙasar Nijar gaskiya ne.
In aka yi dibin al'ummar da suke cikin Nijar, aka leƙa al'ummun wata ƙasa, rabin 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 su ma ba mu kai ba.
Al'ummar ƙasa rabin rabin su ma ba a kai ba, wannan gaskiya ne.
Kuma suna da arziki, suna ci, suna sha, suna rayuwa, alhamdulillahi.
'Yan saman su ma ba a kai ba. Na'am.
Ba su ce ba ai yawan aihuwa shine yake kawowa talauci da sauransu, shine yake hudda, shine ya kasance ba mu mutu ba daga cikin matsalar da muke ciki a Nijar tsawon lokuta masu yawa, kuma alhalin ba haka nan ba ne.
Ba haka ba ne gaskiya.
To wannan magana da shugabanmu ya yi gaskiya kusan mu ce ya ƙara ma kanshi ƙwan jini.
Gaskiya haka ne tabbas.
A matsayin mu dai na musulmi wanda muke son ƙasar mu da so, mutum kawai tsarkake niyyarka, inda ka tsarkake niyyarka, insha Allah Allah zai baka abin da zaka yi.
Ka tsarkake niyyanka.
An san su wane ne masu sata dukiyar ƙasa, an san su wane ne wanda suka hana Nijar ta ci gaba.
Abin da za ka yi. An san kuma ta ci gaba yauwa.
Yawwa, amma kada a ji a ce magana aihuwa ita ce wadda take ta sa ba mun kasa ci gaba cikin tattalin arzikinmu, ba shi ba ne wannan.
A ce wai rashin maganar haihuwa. Ba a ci gaba a Nijar, mun kasa ci gaba. Na'am. Wannan gaskiya ne.
Akwai shugabanninmu na Nijar mafi yawansu suna mana munafuci sosai a cikin ƙasarmu.
Wannan gaskiya ne.
Suna mana munafuci sosai cikin ƙasarmu, wanda ana zuwa ana fakewa da wasu abubuwa, ana zalunta 'yan ƙasa, ana zaluntar Nijar, ana zaluntar dukiyar Nijar, kuma sai a zo a fake da wasu abubuwa, kuma alhalin ba haka nan ba ne.
Na'am. Na'am. Sai a zo ba haka ba ne ba.
To shine wannan.
Masha Allah, to Malam Yusuf, ga haƙiƙa mun ji bayanin ka, kuma Allah ya sa Kamar al'ummar na ƙasa su je baki ɗaya. To ai a cikin bayanin da sun kai akwai inda suka ce watakila ko kamar yawan haifuwan shine yake kawo ci baya a Nijar ko kuma yake kawo rashin ci gaba a Nijar. To kai wannan magana a yaya ka fuskance ta wannan magana?
To gaskiya wannan magana ta yawan aihuwa shi ke kawo ci baya a Nijar ba shi ba ne.
Na'am.
Wannan magana ba shi ba ne. Bai da wannan magana aihuwa da sauransu da muke yi a Nijar, mu 'yan Nijar, ba ta da alaƙa da magana wanda yake shi ne ya hana mu ci gaba aihuwa da muke, ba ta da alaƙa kwata-kwata.
Da maganan ci gaban ƙasa. Na'am, na'am.
Bai ma dace ba a ce a cikin wani shugaba na Nijar a ji irin wannan magana a bakin shi.
Wannan gaskiya.
Ƙasashen da suke ma ƙasashen arna ne ba su taɓa fitowa ba, da dama wanda suke ƙasashen Afirka ba su fito ba suka yi magana cewar aihuwa ta yi yawa a cikin ƙasarsu a rage. Waɗanda suke ba ma musulmai ba, waɗanda suke arna ne, barantana mun ƙasa ta musulunci.
Mu musulmai gaskiya.
To wannan wani dama ce ake so a yi amfani da ita domin a kawar da hankalinmu, domin su cimma wani burinsu, su cimma wata bukatunsu da sauransu.
Na'am.
Amma mu a Nijar muna ma ƙara kira ga sauran 'yan uwanmu 'yan Nijar a yi aure, a yi yawa, mutum dai yanayin gwargwadon binka ga Allah, gwargwadon yanayin ibada.
Sauran, na'am. Na'am, ƙarfin ka, na'am, gaskiya.
In yara nawa gare ka, yara ko dubu nawa gare ka, ko sun kai dubu ko dubu nawa ne, inda yanayin bin Allah ka shikenan kawai. Ka dogara da Allah, ka tsarkake ibada ka da Ubangijinka, Allah zai baka abin da za ka riƙe su, Allah zai baka abin da za su yi tarbiyya, su ci, su sha, su yi karatu.
Gaskiya. Na'am, ibada ka da Ubangiji za ka ci da su tabbas. Na'am, wannan gaskiya ne.
Shine wannan.
To hakika kuna godiya da irin bayanin da ka yi, zan dawo gare ka ba da daɗewa ba insha Allah. Sai kuma Malam Suleiman, kai ma na shigo gare ka. Na'am, kai ma ka ji dai irin yadda Malam Yusuf shi ma yi nashi bayani. To muna son kai ma ka tofa albarkacin bakin ka dangance da magana da ya faɗa kuma da naka ra'ayi dangance da wannan magana ɗin da muke tattauna a kanta.
Na'am, to a'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Lalle Malam Buhari, ni ga nawa tunani da nawa lura sai in ce kamar dangance da wannan magana da mai girma shugaban ƙasa ya yi, ya tattauna da shi da sarakuna.
Mhm. Mhm.
Na farko dai su sarakuna namu na ƙasashe ƙasar mu na Nijar, kada su manta kama a san ko miye gwamnati a cikin Nijar.
Mhm.
Sarakunan nan suna 'ya'yan ƙasa.
Su ne gaskiya.
Ga tarihi na baya da su su ne 'ya'yan ƙasa.
Mhm.
Wanda duk wani al'amari kamin a zo a zamanance ma yanzu a samu gwamnatoci, su ne aka sani suna mulki a cikin ƙasashen mu na Afirka. Kuma kada su manta wannan maudu'i da suka tattauna bisa gare shi, su sarakunan ga daga cikin su babu wanda mu talakawa za mu iya zuwa gidajen su mu ce muna son ƴaƴansu da aure su ɗauke su ba mu.
Gaskiya.
Misali na farko kenan.
Gaskiya. Na'am, na'am.
Kuma wannan aƙida ce wadda ta sha bamban da addinin musulunci, bai kamata a ce wannan aƙida a yi amfani da ita.
Gaskiya haka ne.
Tunda ni ina ganin har gobe Nijar akwai wani lokaci da zaka isko abubuwa ke faruwa cikin ƙasar tamu ta Nijar, amma ana so a kawar da su sai a ɗauko mana wani sabon maudu'i da a kuma man saman da wannan tunani.
Na'am, kamar yadda Malam Yusuf ya faɗa sai.
Madalla, tun da zai kai ne sai Malam Buhari yaushe ne muka yi ta cikin zulumi na bayan Allah matasanmu wanda suka rasu a cikin wuraren da aka gina zinariya, da bayan Allah yara ƙananan da aka kashe a cikin makarantu, yaushe ne muka yi ta wannan juyayen mutuwar nasu?
Mhm. Mhm.
Yanzu kuma za a dawo a zo a kawo wannan aƙida da ta sha bamban da addinin musulunci a ce mu ta kwanta cikin zukatanmu. To mu zai wahala.
Gaskiya zai yi wahala.
Mu da ra'ayi da diba nan ga ina ƙara shawarta al'ummar mu na ƙasar mu na Nijar da matasan mu da iyayen mu duka. Wannan kada su ɗore da wannan maudu'a, saboda maudu'a ta tace baya babu yadda za a yi na a ce ƴaƴa, kowa ya san ƴaƴa ni'ima ce a wajen ɗan adam wanda Allah ke ba.
Ni'ima ce a gaskiya. Mhm.
Tun da wani yana nan ya kai da kuɗi kamar ɗan ƙaruna, za ka tarar aihuwar nan ta ɓoye shi, yana neman ɗa ruwa jallo ya kasa samun ɗa.
Babu gaskiya.
To kai da Allah ya baka sai ka gode ma Allah, ni'ima ce ƴaƴa.
Mhm.
Tunda in ga tarihi ma in mu ba na mun karan kanun mu Nijar gaba ma da aka yi sai mu nawa ne? Duka miliyan 3, miliyan 23 ne da ƴan kara da ƴan kanu sama.
Duka mutum miliyan 23, na'am. Ka gani ko?
Yanzu kalli su gani ma gwargwadon ma mutanen da ke cikin makwabcin ƙasar mu Kano, jihar Kano dai ta yi al'umma da ke cikin jihar Nijar yawa.
Mhm. Ke cikin Nijar, na'am.
Misali, tun yanzu ko ba kai kullum a jihar Kano dai za ka iya samun sama ga mutum miliyan 25 da wani abu.
Ka gani?
To kaga ma sun mahi mai yawa.
To kuma wannan dalilin bai hana Najeriya tana gaskiya.
Bai hana Najeriya ta ci gaba ba. A misali, yanzu in ka diba mu ɗauka ƙasashe irin su Indiya, ka diba gani Buhari, Indiya tana da kimanin mutum miliyan 100, miliyan ɗaya, miliyan 1 da 200 da miliyan 241.
Mhm. Biliyan za a ce biliyan.
A misali, wanda kana ganin madalla wanda su har yanzu yawan al'umma su bai sa sun ce sun koka ba a cikin ƙasar, suna fama da talauci.
Na'am, na'am. A misali biliyan ɗaya har da ɗari. Na'am, na'am.
Gafara ya yi take suna Shin.
Ƙasar Cin da ce ta yi kowace ƙasa al'umma gaskiya.
Ta yi kowace ƙasa al'umma jama'a, tunda ita ƙasar Shin tana da sama ga mutum miliyan 1 da miliyan 300 da 'yan kanu sama.
Na'am, biliyan ɗaya da
Ka duba gani kuma abin baƙin ciki, ka duba ga cikin ƙasar ga ta shirin cikin kashi 100 kashi 10 na ke gare ta na talaka.
Na talakawa, na'am.
Yau amma ba bakin ciki ka dibi ƙasar mu da ba wasu al'umma ke gare mu ba, miliyan 23 da wani abu, amma abin baƙin ciki sai a ce wai yau talaka da ke fama da ƙasa cikin kashi 100 63, kashi 63 cikin kashi 100 na talaka.
Ta Nijar. Ɗari 63, na'am. Ma'ana wancan 37 su kaɗai ne.
Waɗancan su ne masu kuɗin ƙasar, ko a ce su ne azzaluman ƙasar, wanda su ne kuma suka hana mu Nijar gudu, su sun ka hana mata ta ci gaba.
Su ne masu kuɗin. Haula wala. Na'am, na'am.
Ba wai sai a dawo ana cewa wai aihuwar da 'ya'yan talaka ke yi, talaka ke fama da ƙaruwar yawan yara su ne ke sa ƙasa ci gaba. Sosai da ƙasa take ci gaba, take ci baya.
Gaskiya haka ne.
Misali waɗannan da ke cikin asambulan nan yanzu za ka zo ka tara yanzu misali ma ga taro da an kai na shekarar jiya aka zamna, abin da aka kashe cikin wannan taro Buhari shi dai ya ɗauki wani bayan Allah da ke fama da matsala ta rashin tsaro. 'Yan gudun hijirar da ke can yankin Tilaberi, yankin Difa, su dai sai a zo a kula da rayuwarsu, a taimaka musu da abinci, a taimaka musu da lafiyarsu da makarantunsu.
Wanda a cikin wannan matsalolin. Gaskiya haka.
Wannan arziki da aka kashe shi ne wurin taron nan, shi ne zai ɗauka yaro wannan bayan Allah a taimaka musu, amma ba za a yi haka ba.
Na'am. Na'am.
To mun ko da rashin Nijar ana fama da ana aiki da mu ne, ana sarrafa mu kowane lokaci, saboda ita Faransa ta ɗauke mu dama su da ilimin mu za su sarrafa mu. Tun da yaushe ne za a ce bayan Allah duka su zan da aka yi ta kashin gilla su bayan Allah ga tsakanin Farancen ciki ƙasa, ba za a ɗauko maudu'in su a tattauna bisa gare sai maudu'in wanda an kasan da wanda za mu gamsu da shi ba.
Na'am. Wanda ba zai yiwu ba ma.
To ni ra'ayi na kenan gare abin da duba na gani, kuma ina shan hankalin mutanen mu na Nijar duk gaba ɗaya wannan aƙida kamar yadda ita. Saboda aƙida ta wadda tun farko in dai an ka riga mun ka ce wai ba mu za mu tashi mu kokowa akan ta ba, in dai dan mu bari na misali gaba kuna na maka faɗin ta har ita wannan takarda ta riga ta zo asambili an karanta ba hannu shikenan ba ku da labari.
Gaskiya.
Yau a cikin Nijar mace in ta aihu sai ta yi kimanin wata 6 tana zuwa likita, ana mata allura, ana bata magani. In suka tashi cuta mana ta cikin allurar nan suna isi mana allurori ba mana labari.
Na'am, na'am. Wannan
Tun da kai baka sani mata ka bata sani. To tun da farko na aka zo na aƙida ga mu ba su goyon baya ko guda. Ba mu yarda ba, kuma mu musulmai muke, ƙasar musulunci ta al'adunmu da komai musulunci da ba za mu da wannan aƙida ta Yahudawa ta Nasaru ba mu yarda da su ba.
musulunci.
Ka je ƙara haske na kenan dangance da wannan al'amari.
To masha Allah, Malam Suleiman, mun ji na irin naka bayani.
Na'am.
Muna godiya sosai. Zan dawo gare ka Malam Yusuf. Ina so ka ba da kamar ka baiwa al'umman ƙasarmu na Nijar shawarwari saboda dangance da irin wannan abun. Wani shawarwari za ka ba su?
Gaskiya akwai shawarwari da yawa, saboda kamar yadda Malam Suleiman ya faɗi, kaga yanzu na ɗaya ƙasar China ta fi kowace al'umma yawa a duniya.
Na'am. Na'am. Ita da tana da wajen biliyan 1 har da wajen miliyan kuma
Yawa.
300 da wani abu.
300 da wani abu har
Na'am.
Sannan na biyu kaga ƙasar India tana,
Ita kuma tana da wajen biliyan 1 har da wajen miliyan 200 da wani abu kuma ita ma gare ta.
sannan sun zo sun yi magana kaga sun ce a rage aihuwa, ba su ce ba a rage aihuwa.
Ba su ce ba kuma suna da yawan al'umma sosai ma.
Kaga suna da yawan al'umma, ba su ce ba a rage aihuwa da sauransu, ana ta aihuwa. Mu kuma a matsayin mu na ƙasashe musulmi wanda dukkan mu ba mu taka kara muka karya ba, mu wuce miliyan 20 da wani abu,
Dukkan mu gayi nan ɗan saman su ma ba mu kai ba. Tabbas.
miliyan 30 ma ba mu kai ba, amma an zo an ce aihuwa ta yi yawa kaza kaza da sauransu. Kuma alhalin wannan arzikin namu na Nijar, masu cin arzikin nan dukansu 'yan kaɗan ne, suna nan cikin gwamnati.
‘Yan kaɗan ne, na'am.
Shi cikin gwamnati in kanta, cikin 'yan majalisu, cikin ministoci, su ne wanda suka hana Nijar ta tafi, su ne wanda suke sa talakawa a cikin matsala.
Ta ci gaba. Amma kuma sai su fake da wannan.
Sai su fake da cewar a rage aihuwa da sauransu, kuma alhalin wanda yake ba shi ba ne wannan wancan ƙasashen ƙasashe ne wanda yake suna da al'umma.
Yawan haihuwa da sau.
Shawarar da zan ba al'ummar mu na ƙasar mu ta Nijar, wannan tsari da Turawa suka kawo mana ana so a yaudare mu ne, ko kuma in ce an jima ana yaudarar mu.
Na'am.
Kada mu yarda da shi cewar mun zo mun yawa za a rage mana, ya kamata a rage aihuwa da sauransu.
Abun haihuwa, na'am.
Yanzu kaga akwai misali guda da zan ba da. Kaga Turawa nan zawa suke su ce mana ai mace tana da shekara 13, 14, 12 ana musu arme da wuri, ana cutar su, ana samun matsala da sauransu.
Sha uku, sha biyar haka. Matsala sauransu.
Amma kuma a cikin lakwaloli akwai wani lesson da ake ma 'yan lakwal. Duk wata yarinya da take yin lakwal, inda misali a ce makaranta kusa da kwalej ko kuma ta kai kwalej, akwai lesson da ake musu na musamman wanda sa ake mutane su fita daga cikin makaranta, a ce na 'yan mata ne za a ma kaɗai. A zo a riƙa nuna musu cewar in mace za ta yi sadu da namiji ga yadda za ta yi, in namiji zai sadu da mace ga yadda zai yi, ga yadda suke kasance, ga yadda za su yi, ga yadda za su yi. Kuma wannan Turawan su suka ɗauko wannan tsarin suke zawa suke koya ma mutane.
Wannan haka ne.
Sannan kuma ana cewa ana ma yara arme da wuri, amma kuma su wannan Turawan sun ba da dama Yaro ɗan shekara 12 ko 13 ko 14 yana da incin da zai je yi mu'amala da kowane namiji, ko tana da incin da kai namiji za ka iya mu'amala da kowace mace, ke ma za ki iya mu'amala da kowace mace, ya ki ce namiji ne, duka za ku iya mu'amala.
Za ku iya.
Wannan ba su mishi ba doka, amma kuma za su zo su ce a'a, kun zo kun ma ɗiya aure da wuri.
Za su yi doka aure kuma aure.
Ba su je wannan yaran suka suna yin zinace zinace, amma ba su hana su ba zinace zinace. Ku uwaye kuna cikin gida kuna zaune, amma kuma abin da ake koya ma ɗiyanku a makaranta, su wayannan kaman turawan nan suna koya musu guba, abubuwa da yawa da sunan ilimi da sunan wayewa.
Gaskiya. Da sunan ilimi da sunan wayewa, gaskiya.
Ka gani? Amma duk ba a zo ba aka hana wannan abin, sai a zo a ce a hana aihuwa, a zo a hana yin aure da wuri, a hana kaza, a hana kaza, kuma alhalin duka ba gaskiya ba ne. Dukan mu mutanen Nijar, mu mutum nawa ne? Ba mu da yawa mutanen Nijar, yan kaɗan ne, ba mu kai ba ko miliyan 30, miliyan 20 da ɗan wani abu ne gare mu a cikin Nijar.
Babu ya da gaskiya. Ba mu gaskiya Nijar ba.
Miliyan 23 ne ko 20 da nawa ne?
Da uku, eh, cikin dai an yau ne da uku ne.
23 da
Abin da gare mu kenan. Wasu ƙasashe suna da miliyan biliyarat biliyarat ne gare su a cikin ƙasarsu masu yawa.
Biliyan. Gaskiya, miliyara gaskiya.
Wasu ƙasashen miliyoyi ne gare su, kuma kullum arzikin ƙasarsu ci gaba yake yi, ba sa komawa baya, kullum ci gaba suke yi.
Na'am. Ba sa kuma. Na'am.
Sannan in ka je talakawansu za ka samu suna taimaka ma talakawansu. In kai manomi ne, ana taimaka ma ɓangaren nomanka. In kai ɗan kasuwa ne, ana taimaka ma ɓangaren kasuwarka.
Wannan gaskiya. Ana taimaka ma ɓangaren kasuwancin.
In kai ɓangaren wata sana'a ce kake yi, ana taimaka maka. Amma mu Nijar babu.
Wannan babu kai gaskiya.
Mu shugabanninmu suna jin tsoro, duk abin da Faransa ta ce tana so kawai shi suke so, ko ya ma ɗan ƙasa daɗi. Wannan abun kumya ne. Shi yanzu shugaban ƙasar mu ya zaɓi da a ce ya ji kumiyar Allah, ya ji kumiyar Allah, ya ji kumiyar 'yan Nijar. Da a ce ya ji kumiyar Allah, gara ya ji kumiyar Faransa.
Da ya ji kunyar Faransa gare.
Kai gara da kunyar duniya nan
Eh, gara ya ji kumiyar Allah, ya ji kumiyar 'yan Nijar, da a ce ya ji kumiyar Faransa.
ga kunyar nan ga.
Shugabanninmu suna zuwa suna mana abubuwan da bai dace ba.
Gaskiya.
Wannan abu kai musulmi ne, kuma wannan abun ya saba ma shari'ar musulunci, ka sani, kuma wannan abun haram ne za a ce a matsayinka na musulmi ka zo ka faɗi wannan abun.
Gaskiya.
Kenan da a ce ka ji kumiyar Turawa, gara a ce ka ji kumiyar 'yan Nijar mutanen kirki, ka ji kumiyar Allah, ka ji kumiyar lahira, da a ce ka ji kumiyar Turawa. To babban abin da ya zance a nan dai mu mata ga 'yan Nijar dangin mu duka su na cikin gida da na waje, ya kamata mu riƙa taka tsantsan da Turawa.
'Yan Nijar al'umma, na'am.
Dukkan wani taimako da Turawa za su kama mu sani da cewar sai sun zo, wannan taimakon da suka ba mu muna jin daɗi. To tabbas akwai ranar da za su zo, ko da ta wata hanya ce, sai sun hudda wannan taimakon da suka mana.
Akwai ranar za su so kura ta wata hanya ce. Taimako, wannan gaskiya ne.
Bisa zuwa su mana taimako a banza, akwai cutarwa da za ta biyo baya. Ko da mu ba mu sani ba, ko da tsawon shekaru ne, sai wata cutarwa ta biyo bayan wannan taimakon da za su mana.
Ta biyo baya, na'am, na'am.
Insha Allah.
Na'am, to masha Allah Malam Yusuf, muna godiya sosai. To kai ma Malam Suleiman, zan dawo gare ka. Wace shawarwari za ka bar wa al'ummar ƙasarmu baki ɗaya na Nijar? Saboda zan iya ce al'ummar ƙasarmu baki ɗaya, saboda wannan abun ya shafi dukkanin al'umma na Nijar baki ɗaya.
Na'am, na'am. To na farko, na'am Malam Buhari, ni shawarar da zan tura na farko, ina tura shawara ga malaman ƙasar mu. Saboda al'ulama su ne an magada annaba, su ne wanda ya kamata a ce su tashi dare da rana su tura wannan sako.
Na'am. Gaskiya.
Na farko kenan, tunda su malamai su ne wannan hurumin suna wannan huri. Sannan kuma da matasan mu, shawara ne ke tura ga matasan mu.
Gaskiya.
Matasan mu yanzu mu sani yanzu lokaci ya kai wanda za mu ɗebe tsoro cikin zukatan mu. In kana so ka samu ƴancin kanka, sai ka ɗebe tsoro, ka ɗebe son rai cikin ranka lokacin da ka samu ƴancin kanka.
Wannan haka ne gaskiya.
Tunda wannan ga aƙidar sun kama mana ta sha bamban da addinin mu na musulunci.
Na'am, na'am.
Turawa ko da sun ka zaka su isko mu da addinin mu da al'adar mu da sa tufafin mu, komai na ƙwarai, yanzu sun zaka sun bata mana komai cikin tsarin mu, sun ka idodin sun sa mana.
Komai nasu. Na'am.
Yanzu kuma magana da Yusuf ya yi cikin makarantu, duba gani.
Haka ne.
In gaskiya ne a matsayin mu na musulmi, ya kamata wanda an ka ba aqidar Yahudu ko ba Nasara cikin hurumi cikin makaranta, ya kamata hatta da karatu na musulunci shi ma a bashi wannan hurumi.
'Yancin karanta, na'am. Na'am, na'am.
Kamar yadda akwai malaman da ke shiga suna karanta sa harshen Faransanci, a samu har malamai masu shiga suna karanta sa harshen Larabci na musulunci wanda za a mu karuwa da shi.
Na'am.
To ba a haka nan ƙasashen suna ne kawai ce kai ka zo ka isko gashi wa gwamnatin mu Muhammad wani wasu da suna sahabbai, wasu da sunan annaban Allah, amma sai ka zo ka isko a su ta sha bamban da bayan wannan da suka wuce baya.
Wannan masha Allah kai ne. Ta sha bamban. Na'am, na'am, gaskiya.
To lokaci ya kai wanda za mu gaya ma 'yan uwanmu gaskiya, mu tashi tsaye tsayin daka.
Na'am.
In dai muna son mu kwato ƙasar mu da ƙasar mu da 'yancin mu, dole na sai mun ɗeba tsoro cikin zukatan mu. Mu tashi mu da wannan aƙida, ba mu yarda da ita ba.
Wannan haka ne. Wannan gaskiya ne.
Babu yadda za a yi an bare na hankali ba a ce mutane wai yawan al'umma, yawan aihuwa shi ne ke hana mu ƙasa ci gaba.
Na'am.
Wannan ƙarya ce, magana ce wadda ba gaskiya ba ne ba. Suna amfani da mu ne saboda yanzu su a koda sun san Nijar inda an ce ma ana zaman lahiya, to tura gaba ba su samu suka so. Amma in ana samun irin gunta magwanuka suna tasowa ana tsegun tsegun wanka, shi ke sa suna can ta wata ƙwarar da hawa suna sa ta arziki suna ya tashi.
Gaskiya. Suna sata arziki, na'am.
Abin bakin ciki, ƙasar da gata muna da makamashi wanda gashi na iyalan wanda da shi ya ka sarrafa mana ya isa mu samu lantarki da za mu aiki da shi cikin ƙasar, a kawo kamfanin kala kala na ayyuka ciki.
Amma abin baƙin ciki, yau idanun kin ana ɗiba ta cikin ƙasa mu sai da shi ta ba.
Ba sani ba gaskiya.
Yanzu yau na rantsa Allah Buhari wani talakan Nijar shi na nan tun tasowa ta har Allah shi karɓi rayuwa ta, in ka tambayi kaka kana idanun kin gashi bai san shi ba.
Bai sani ba gaskiya.
Sai ya koma ga mahalicci ne bai san shi ba a matsayin shi na ɗan ƙasa.
Wannan wannan
Ba abin baƙin ciki na ba. To shawara ne ke tura ga matasan mu kenan.
Na'am.
Na'am.
Masha Allah, ya yi kyau. To gashi dai mun ɗauko bayani, amma saboda yanayin lokaci ina so mu kawo ƙarshen wannan shirin namu, amma ina so kai ban kwana da masu kallon Malam Yusuf.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To fatan alkhairi salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, masu kallon sauraron mu, kun dai ji irin bayanin da wannan matasan namu suka yi wanda muka gayyato. Ina fatan bayanin da mun kai ya gamshe ku, kuma ina fatan shawarwarin da suka baku, ina fatan za ku yi amfani da su domin ceto a kamar al'ummar ƙasar mu baki ɗaya na Nijar. To masu kallon sauraron mu, a duka daga nan mun kawo ƙarshen shirin namu. Ku huta lafiya, sai wani mako idan Allah ya kai mu.